Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin 27 ga watan Rabiul Awwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 30 ga watan Satumban shekara 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya dai yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Muna mika gaisuwar ta'aziyya gami da jajantawa zuwa ga illahirin mu 'yan ƙasa 'yan Nijar, musamman ma al'ummar da ke da cikin jihar Tillabéri tsakanin gundumar Ayyaru da Tera, sakamakon wani abin ashen da ya same su a wata rana Asabar 28 ga watan Satumban nan da muke ciki, a cikin wani gari da ake ce ma Waize Bangu da kuma wani gari Fambita. A Waize Bangu wasu miyagun ɗiya sun yi kuce cikin asibitin garin, inda suka yanke majarkin wannan asibiti da ake kira da suna Samaila Adamu, da kuma wata jami'ar asibiti infirmiyar da ake kira da suna Fata Ali, inda aka yi musu kashin gilla. Haka zalika chef CSE na garin Fambita shi ma an ce an yi awon gaba da shi. Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya rahamshe su, ya sa kwanciya hutawa ce. A jiya Lahadi 29 ga watan Satumba nan aka yi zana'izar su. Allah albarkaci abin da suka bari, ya kama mana zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Shi kuma wancan bawan Allah da aka yi awon gaba da shi, Allah ya ba shi agajin gaugawa, ya kuɓutar da shi, ya ba shi kariya ta musamman. A kwanakin baya mutane sun ba da labarin cewa wani abin bakin ciki ya same su a cikin wani ƙauyen Ayyaru, inda 'yan ta'adda suka zo suka yi ma wasu bayan Allah kashin gilla a cikin masallaci suna bautar Ubangiji mahalicci. Mutane sun hirgice, babu halin su tsaya saboda babu mai tallafa musu sai lillahi wahidul qahar. Dole cilas nan aka tahi aka bar gawawwakin waɗannan mutane, kasancewar babu wani agajin gaugawa, saboda zancen nan da ake, 'yan ta'adda na ƙungiyar AEGS suke da bakin magana a wannan yanki, kamo daga waje Zangoruwal Wanzarbe har abin da ya kama ya tahi Ayyaru da dai sauransu. Suke sakata suna walawa irin yadda ransu yake so. Waɗannan bayan Allah sun ba da labarin cewa wannan damana ta bana babu mutum guda ɗaya tilo da ya samu damar ya shibka gonar shi. Haka suka tashi a tutar babu, kasancewar 'yan ta'adda sun hana musu shaket. To hakan ga al'amura ke kasancewa a cikin yankin Ayyaru, kasancewar babu wani agaji da aka kawo daga ɓangaren hukuma. Amma abin bankin ciki sai su ji a cikin kafafen watsa labarai, musamman ma na gwamnati, ana farfaganda irin na banza da wofi, ana sharara ma mutane ƙarya, alhali su ganau ne ba jiyau ba, suna cike da baƙin ciki da zulumi da tsoro da fatara da talauci. Mutumin da bai yi noma ba kuma wanda ke rayuwa a cikin karkara, shin ka yi mai zancen matsaloli? To Allah subhanahu wata'ala ya ba mu agajin gaugawa, ya kawo mana sauƙin al'amura sakamakon wannan fitina da ke kwana Cani ya tayar da ita ta hanyar aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara 2023, wanda ya yi sanadiyar taɓarɓarewar al'amura gaba ɗaya baki ɗaya a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Kuma wani abun baƙin ciki gami da takaici, farfagandin da aka yi ma mutane, aka nuna musu cewa za a samar da zaman lahiya da tsaro da kwanciyar hankali, a yaƙi ta'addanci, za a yaƙi cin hanci da handama da babakere, za a hana abin da ake kira da nepotism ko kuma PAC, parent ami et connaissance, cikin madafin iko a sassa daban-daban na ƙasar nan. To wannan magana ta tabbata magana banza da wofi ce, saboda abubuwa bayyana suke ƙiri-ƙiri, an gane su ga hili irin na renin wayo, ana aiwatar da su a cikin ofisoshi daban-daban na ƙasar nan.
In mutum ya dibi abin da ke faruwa cikin Ministère de l'Éducation, kowa ya san wagga minista da ake kira da suna Elizabeth, irin mugun abin da ta yi, 'yan gidansu ne ta kawo. Idan muka tai ofishin ministan cikin gida, tun ba na ji yana gani yana kuma saurare, mace mai ɗar maza ne ta buwaye shi, wagga da ake kira da suna Kehe minister a cikin ma'aikatar nan da ke ƙarƙashin Ministère de l'Intérieur da ake kira da CNA. Kowa ya gani 'yan gidansu ne ta kawo. Tun ba na ji yana gani ya rasa abin da za yi da ita. Aka kaɗa ƙaraurawa, aka ɗauki avocat, aka tahi inspection de travail, aka ce ba ta da gaskiya, aka kire ta, ta ce ba ta zuwa. Kai ƙarewa da ƙarau, ta hiddo wata list ta cewa za a recrutement, aka yi annulanta. Haka kwatsam sai aka ji an ce ai wata list ta hito, an ɗauki wasu mutane daga jihar Maraɗi, ke hamma an tura su su je su kama aiki. Duk wagga da Tumba ke yi, yana cika, yana baciya, yana gwada cewa shi ya yi Wagner, mace ta buwaye shi, saboda cewar da aka yi sun zo su yaƙi cin hanci da rashawa da nepotism ta tabbata ga hili, magana banza da wofi ce, su ne nepotism da kansu. Idan muka gangara ofishin ministan kalanzir Fitaro, ma'aikatar da ake kira da suna Soraz, nepotism can ya aje kayan shi. Kai yanzu kiri-kiri ne ga hili, ba su ma ɓoye-ɓoye. Gouverneur wanga na Zinder, garde-forêt, mushan daji, shi ya sa ɗiyan shi guda biyu. Alhali abin da kowa ya sani can Soraz, HALCIA ita ke kula da komi da komi. Duk ma'aikacin da za a ɗoka, to sai dossier shi ya bi ta HALCIA ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, lattijo mai tsayayyen magana, mai kamanta gaskiya da riƙon amana, wanda ya rantse da Alƙur'ani mai tsarki akan cewa za ya kiyaye doka da oda, kuma za ya kasancewa a matsayin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya saboda duka 'yan Nijar. Bazoum ya ce ba shi wa a yi 'yan uwa da amannan arziki ta hanyar ɗaukan ma'aikata. HALCIA ta yi aikinta, ta bincike dossier ga yassa wancan DGA da suka hidda da ke nan Soraz tun ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, lokacin da aka aiwatar da cin amanar ranar 26 ga watan Yulin shekara 2023 da ta gabata, da aka kawo gouverneur wanga Eaux et Forêts mushan daji na jihar Zinder, ya ɗauki ɗiyan shi biyu ya bayar, kakin su tumɓuke wancan DGA kin, ya ce ba ta yiwa saboda ba su da qualification, ba su cancanci a ɗauke su irin wannan aiki ba. Yanzu me aka yi? Da aka hidda wancan DGA kin, aka kawo wani colonel soji ɗan uwansu. Yanzu ko da aka tara mai yara, sai aka ce ba stage ba ma, an ɗauke su dindindin. Marmakin ya ɗauki ɗiyan gouverneur wanga garde-forêt na Zinder su kaɗai, sai ya gama da ɗiyan shi, ya yi jam'i ga meɗu, ya gama da ɗiyan assistant kin shi, suna nan aje a bincika. In sun ce ba gaskiya ba ne, wallahi za mu zana sunayensu. Akwai sauran sunaye suna nan bisa liste d'attente. Wai suka ce za su yi wani abu da ake ce ma assainissement, su bincika su ga cancanta diplôme kin mutane da dai sauransu. Wani diplôme za ku diba? In ana diba diplôme kin mutane Soraz, gouverneur garde-forêt ka sa ɗiyanka? Saboda Allah jama'a, kun hito kun ce mu mutane, a'a, gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum bata iya ba, tana yin 'yan uwa da amannan arziki. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, saboda adalcin shi, tun wajen rantsar da shi, abin da kowa ya sani ne, daga shi sai mai ɗakin shi. Ɗiyan shi ma bai bari suka hayo dandabali ba, kwatanta yi ba harkar yara ba ce, harka ce ta ƙasa. Ballantana a ce ya sa ɗiyan shi. An san ko su wane ne suka ba ɗiyansu mukami cikin ƙasar mu ta Nijar. Kenan yanzu ta tabbata gaskiya da riƙon amana na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, shi ya jayo mutane azzalumai suka aiwatar da cin amanar ƙasa na ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Tun ba a zo ko ina ba, wai kuna ta ɗaukar ɗiyanku kuna sawa. To shi ɗan talaka bawan Allah kenan, tun da babu uban shi saman madafun iko, yayi kaka. Saboda haka jama'a 'yan ƙasa, 'yan Nijar, duk wani bumbunkari a zo ana zare muku idanu, ana muku wani labu sannu, wallahi ƙarya ce, ba labu sannu ba. Iri labize, wallahi ay zay da irkoy. Manci laabu sanni no kala laabiize. Wallahi kala parent ami et connaissance sanni no. Wallahi taari no bambata. Wallahi Tiani ma haggoy da Irkoy. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.